Ina Kuffa Suru. Ga muna asibiti da 'yan uwana mutum uku. 'Yan bandits ne sun ka shiga a garin Kuffa, sun kai ta halbin mutane. Lallai tun muna jin labarin su a Fanga Mai Kaɗe, suna zuwa, suna zuwa, har sun ka zo Likoro. Muna dibin abun nan wasa wasa, sai ga su sun shigo a misalin ƙarfe 4 Na yamma a garin Kuffa.
Na yamma.
Da sun ka shigo da can ta yamma faɗuwar rana sun ka shigo. Da sun ka shigo ba su ko saurara ba, suna ta biyan mutane ne kawai, suna ta halbi. Suna ta biyan mutane, suna ta halbi.
Mutum nawa suka kashe a garin ku?
Lallai sun kashe mana mutane dai a bisa dai a gabana dai ni da an kai min halbi na faɗi a gabana an kashe mutum biyar. Bayan shi an kashe bayan waɗanda ba mu san da su ba da an ka zo ana ta biya ana ta dibin gawakin da an ka kashe. Ga sakaran jiya an gano mutum 10, sauran dai har ga yanzu dai ba iya gano su ba saboda mutane ba sa na cikin gari, kowa ya wace. Har yanzu sauran gawakin ba a san inda suke ba tunda suna ta biyan mutane ne suna ta halbi a riɗi da mun ka shiga mun ka lallaɓe. To, Ni an halbe ni a cinya nan ga kafa, sannan an halbe nan ga hannu.
A ina kai aka harbe ka?
Lallai.
Zuwa yanzu kamar an cire harsasan da ke jiki?
Eh, daga an cire harsasan da sun ka shiga daga cikin cinyan kafa ɗin da hannu. Eh.
To kamar misali ita garin naku ta musu wani laihi ne da kila suka shigo garin suka bar wasu garuruwa tukun?
Gaskiya garin namu ba sai musu ko laifi ba. Su dai haka kawai muka gansu ba zata sun ka zo kawai, kuma da sun ka zo haka ɗaya sun ka ta biya mutane suna ta halbi.
Kamar akwai wani buƙata da suka nuna akan in garin naku ta yi kila za su iya bari ku zauna lahiya wanda kuka kasa cikawa ne?
Eh, lallai sun zo da farko sun nuna da cewa za a ba su kuɗi, suna ta biya a ba su kuɗi. To da sun ka zo da farkon sai sun ka fita.
Ba tare da sun ce mutane
Ba tare da sun ce mutane komai ba. To, kajin da aka yi.
Kamar misali nawa suka buƙata a garin naku?
Eh to, a garin namu dai da farko da sun ka zo, dama dai sunan ba su zo da farkon ba su zo tukuna su ce ga abin da suke buƙata ba. Amma can baya bakin irin Kulho, a Fanga, Mai Kaɗe duk sun yayyanka kuɗin da za a ba su. To da za su zo nan wajen mu ba su zo sun ce eh ga abin da za a ba su ba, da dai sun ka shigo kawai mutane sun ka bi suna ta kashewa. Ba su ma riga sun yanke kuɗin ba, sai bayan sun aikata wannan kisan kai sannan ne sun ka dawo daga baya sun ka ce eh ga abin da za a ba su.
Nawa suka ce za a ba su?
To bakin ɗan Kuffa Ketare da Kuffa garinmu da Ketaren Mai Gadi sun ka ce kowane gari za a ba su miliyan 5 5.
Miliyan 5 5.
Eh.
Ya za ka bayyana mana halin matsalan tsaron da yankin kuke fama da shi?
To gaskiya a halin wajajenmu da muke ba ma da tsaro ko kaɗan.
Kuma ba jami'an tsaro ne?
Ba mu da jami'an tsaro. Ba mu da jami'an tsaro.
Waɗannan abubuwa da ke faruwa a yankin ku, kamar kun ga wasu mahukunta da ɓangaren gwamnati ko ɓangaren jami'an tsaro da suka je kora da niyyar jajanta muku ne?
Gaskiya ba mu ga ko ɗaya daga ciki ba.
Ba kowa a wurin?
Babu kowa a wurin.
A baya an bayyana cewa akwai 'yan ta'addan Lakurawa da suka bayyana a wurinku, sai kuma ga waɗannan 'yan ta'adda, kamar ya kuka ji da waɗannan abubuwa da suka fi faruwa?
To lallai da baya Lakurawa da sun ka zo wa'azi sun ka ta biya suna ta yi mana masallaci masallaci.
A ƙauyukan ku?
A ƙauyukan mu irin ranar Juma'a haka. Amma su sun nuna mana da cewa su ba ruwansu da mu, sai dai su da gwamnati suke faɗa. Eh, ba ruwansu da talaka. A jiyan da.
Yanzu wani kira ke gare ka ga gwamnati dangane da halin da kuke ciki?
So kiran da nake da shi ga gwamnati shine ya taimake mu, tunda muna a ƙarƙashin Mashegu Local Government, muna buƙatar taimako a kan shi na tsaro, jami'an tsaro, mu samu sauƙi, mu samu kwanciyar hankali. Ga yanzu gaba ɗaya irin wannan ƙauyukan na namu da suke ƙarƙashin Mashegu Local Government, babu ɗaya daga cikin jama'ansa da sun ka tsaya sun ka ce za su gyara amfaninsu. Gaba ɗaya kowa ya wace ya baro duk abubuwan da kasan can noma ake yi. To duk gonaki yanzu babu kowa, an riga an Yanzu mutane sun yi gudun hijira, duk ƙauyukan nan babu ko ɗaya daga ciki.
Mutane sun yi gudun hijira kenan? Da ɗan lissafo mana misali kamar ƙauyukan da suka kai ga tashi zuwa yanzu.
Yanzu ƙauyukan da sun ka kai ga tashi muna da Kulho, muna da Kuffa, muna da Ketare, muna da Ketaren Mayara, muna da Ketare Mai Gadi, muna da Likoro, muna da zit so a Robu Tungan Sami. A ji ƙauyukan da sun ka tashi gaba ɗaya.
Ƙauyukan nan ba kowa cikin?
Ƙauyukan nan gaba ɗaya babu kowa.
Kuma an riga an zuba komai cikin daji, ga su can babu gyara a kai, kowa ya bar ƙasan. Muna buƙatar taimako, gwamnati ta taimake mu a samu tsaro, a samu kwanciyar
Sunana Alhaji Ibrahim Aliyu Kuffa Adamu. Abin da ya faru, 'yan bandit sun shiga garinmu, sun wawwace mana mutane, sun hahhalban mana mutane, saura sun jikkita, saura sun mutu, sun ƙare.
Na'am, sun rasu.
Sun rasu. A sanadiyan shigan 'yan bandits. Halin matsalar tsaro, gaskiya muna cikin matsalar tsaro. Kiran da za mu yi wa gwamnati, ƙaramar hukumar mu, da Allah su tausaya mana, su tausaya mana, muna buƙatar tsaro, da Allah su kawo mana ɗauki.
Kusan baku da jami'an tsaro a yankin ne?
Ba jami'an tsaro.
Ka bayyana cewa akwai waɗanda aka halba, kamar wani hali suke ciki yanzu?
To, gaskiya suna halin suna asibiti, an ciccire musu harsa. Mutum uku ne na asibiti, saura an je da su, saura na a Dogo, saura na Salka. Mu dai nan mu uku ne nan. Mutumin Likwaro ɗaya, Kuffa Adamu ɗaya, Kuffa Suru ɗaya.
Na'am. To, ya yanayin misali harkan kiwon lafiyar nasu?
To, harkan Kiwon lafiya sai dai mu ce alhamdulillah, mun samu tallafi.
Kun samu tallafi?
Mai girma Dogaji ya turo mana Isa Kwalho, ya zo, sun ga sun ɗauke mana nauyin duk hidindimun da muke ciki na asibiti. Ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya biya shi. Abin da ya mana, ya yi mana ba don siyasa ba, ya yi don Allah, kuma Allah ya biya shi, Allah ya saka mai da alkhairi.
To, kuna da wakilai kama daga ɗan majalisa zuwa shugaban ƙaramar hukuma da dai makamantansu. Kaman ku da ke waɗannan ƙauyuka, akwai wani huɓɓasa da kuka ga waɗannan mutane na yi domin ku samu sauƙi da zaman lahiya?
Muna da wakilai, muna da Alhaji Alhassan Maza Kuka. Alhaji Alhassan Maza Kuka ya yi mana, ya jajirce, ya yi bakin ƙoƙari ne, abin da ya fi ƙarhin shi. Ma muna mai addu'a, muna mai fatan Allah ya bashi jajirtacci wayanda za su kama mai, Allah ya shiga mana gaba a fi a samu a yamma wannan ibtila'in da ya shigo mana, kawo ƙarshen shi.
To, kamar ita matakin ƙaramar hukuma, akwai wani huɓɓasa da kuka san ta yi akan wannan al'amari?
Gaskiya babu.
Ta ɓangaren shi Igade?
Ɓarayin Igede ba wani abin da na sani gaskiya, amma ya dai ce zai zo, amma bai zo ba. Ya ce zai zo.
Kamar yanzu wannan al'amari da ya faru da ku, kamar ba wakilan shi su kansu ma ba su zo wannan wuri ba?
Wakilan Igede sun zo. Chairman party namu ya zo, youth leader shi ma ya zo.
Kufa Tunga Suru. Eh, mu ne cikin abun ga koran nan.
Yi mana bayanin ta ya aka yi waɗannan 'yan bindiga suka shigo garin?
To, abin da ya sa bindiga su ga mu, muna cikin gari ne haka kawai sai mun ga sun mamaye gari, bayan gari gaba ɗaya. Mashin 37. Ba su biyo hanya direct ba, hanyar gonaki suka bi. Suka kewaye gari gaba ɗaya. Da suka ga kamar mutane in sun gudo cikin daji suka yi, sai suka je suka kewaye gari. Wanda ya gudo zuwa daji sai su halba. Kana gudu ana bin ka da bindiga, ana ta halbi.
Suna halbin mutane?
Suna halbin mutane, suna kakkashe mutane. In ka samu wurin boyo ka sa, in kuma baka samu wurin boyo ba ka samu gawa. Suna da manyan manyan masu suka suna biye da kai cikin ridi da cikin gero, suna bi suna kakkashe mutane.
Kusan ko kun shiga cikin riɗi da su bi ku?
Kwarai. Mashin 37, duk wanda sun samu, yaro ne babba ne, kashewa dai suka yi. Ba su da zaɓe, ba su da zaɓe. Eh, to muna son don Allah a samu muna tsaro ƙwarai. Don Allah mu ba mu da abun da za mu buƙata illa da a samu muna tsaro, don Allah don Annabi, gwamnati.
Kana daga cikin waɗanda waɗannan 'yan bindiga suka bi?
Ini ƙwarai.
Sun bi ka?
Insha Allah sun bi ni. Kwarai sun bi ni, Allah da ya hise ni.
To, misali a lokacin da suke bin ka, ya ka ji a rayuwanka?
Rayuwa na kaman ya cire ni, wallahi tallahi kaman ya cire ni. Insha Allah ina cikin wanda aka kora, don ni nayi alwala misalin ƙarfe 4 ne, nayi alwala zan shiga cikin masallaci, zan je cikin masallaci haka sai ga sunan, ga sunan, sai na bar sallar na gudu. Ana biye da mu, ana ta halbe halbe, ana ta halbe halbe, sai wanda wai wanda kafan ya kere da wanda Allah ya sa ba cikin da shi za a yi ba. Eh, wanda aka kasa cikin Kuffa yana da yawa gaskiya, ba su da misali. Bayan ka gudu ne sauran ma ka gansu cikin gonaki, gawawwaki wanda suka ɗauko iska. Eh, wanda aka lissafa ma sai ba ma kai iyakan wanda aka gani ba, wayansu ma sun ma rube, ba san ma iyaka ba. Tsakani da Allah, don Allah gwamnati, muna neman taimako don Allah don Annabi, a yi mana tsaro don Allah, mu samu mu hidda kayan gonakinmu, mu samu zaman lahiya wanda za mu zama a gidajenmu da iyalanmu kwanci hankali, saboda Allah da Annabi muna neman taimako gwamnati.
Kusan a garuruwan naku akwai asibiti, makaranta da tituna ne kafin wannan lokaci?
Eh, gaskiya babu.
Duk ba ku da waɗannan?
Wallahi ba mu da wannan. Kuma ba mu da tsaro.
Kuma yanzu tsaron da kuka yi buƙata?
Eh, insha Allah mu ba mu da abin da muka yi son buƙata illa tsaron nan.
Kusan yanzu kana bayyana cewa yankin naku na ɓangaren ƙaramar hukumar Mashegu ba zaman lahiya kenan.
Wallahi ba zaman lahiya. Yanzu ma maganan gam da nika yanzu, cikin karkarar nan ba kowa.
Duk an gudu hijira.
Duk an gudu an hijira, in dai ba kaji ba da bangogi, wallahi ba kowa. Sai dai kaji sai bangogi, babu kowa karkaran ma gaba ɗaya, ba a ce gari guda ko biyu ba, karkaran gaba ɗaya.
Kusan duka yankin naku an tashi.
Duka an tashi. Sauran suna nan, sauran suna Kwantagora, duk wanda sauran ma kai sun ma je arewa.
Wasu ma sun bar nan yankin.
Yau wasu ma sun bar nan yankin ba, yanzu wasu ma sai dai kayan gonakin su su lalace, tsakani da Allah, cikin yanayin da muke yanzu.
Kuma kun riga kun zuba kuɗi a gona.
Insha Allah. Wallahi kuma alhali ko yanzu akwai wayanda wallahi ba su da ko kuɗin sayan kwano guda na haki.
Na haci.
Insha Allah, ko na shinkafa. Ba su da ko kwandala wanda zai sayi. Yanzu cikin halin da muke, wallahi wayansu sun shiga wani hali da sai dai Allah.
Kuma za a ce tun farko ba ma jami'an tsaro?
Insha Allah, wallahi babu jami'an tsaro ko tas ko tas.
To an bayyana cewa a ran da waɗannan 'yan ta'adda suka shigo garin ku akwai 'yan banga da ke garin su ba sun kawo maku ɗauki, haka ne?
Eh, to gaskiya akwai wanda suka taho, amma mu ba mu san lokacin da sun zo ba. Eh, ba mu san ko da yan dan ta'adda sun ce wai mun ɗauko musu yan banga, mu ba mu san lokacin da wayannan sun taho ba. Don ba mutanen garin mu ba ne. Eh.
Akwai garuruwan da misali kamar irin Soban su zo sun tsaya suna faɗa da 'yan ta'addan nan. Kamar wuraren ku ba ku da irin wannan shiri ne?
A ba mu da irin wannan su. Gaskiya ba mu, don saboda mu ƙananan garuruwa ne.
Ƙananan.
Ƙananan garuruwa zaka je ka tunkare wanda ya fi karhinka.
Kusan wai 'yan ta'addan suna da wasu manyan makamai ne?
Yan ta'adda wallahi suna da manyan makamai, suna da manyan manyan makamai, ko akwai suna da makamin da ko mutum gara bai daga shi.
Mutum guda bai daga shi.
Insha Allah, manyan manyan makamai insha Allah, kuma tashi ba su da iyaka.
To misali kamar 'yan ta'addan suna da yawa a wannan dajin ne?
Wallahi suna da yawa wannan daji, don mu dai garin mu dai, mu abun da dai ni da kaina na lissa masin 37.
Suka shigo.
Insha Allah, kuma ko rabi bai shigo ba.
Misali in za a ce kiyasin 'yan ta'addan da ke cikin dazukan naku za su kai kamar nawa?
To wallahi ba su da misali.
Suna da yawa sosai.
Wallahi suna da yawa, don gaskiya ni yawan su ban ya ba da tarihin su, suna da yawa, suna dai da yawa insha Allah. Eh, amma wanda dai na gani wanda suka shigo garin Ƙofa masin 37.
To a To a ƙarshe wani kira ke gare ka ga gwamnati gaba ɗayanta da jami'an tsaro?
Kuma ko rabi ba su kai ba. To ni dai abin da nake buƙata dai, ni tsoro dai muke buƙata. Tsoro dai, in dai mun samu zaman lahiya, an yi mana tsoro, to alhamdulillah. In dai an yi mana tsoro mun je mun zauna a gidajen mu lahiya, mun gode mu Allah. Mun gode mu Allah, mun gode musu. Mu dai buƙatar mu dai a yi mana tsoro don Allah don Annabi. Bukatar mu kenan. Yanzu in ba yi mana tsoro ba, kaga kayan gonakin mu sun lalace. Kuma ba mu samu dama da za mu je mu zauna a gidajen mu. San ba mu samu wannan dama. Tunda kaga ko yanzu wasu sun riga sun yi hasara.
Sun yi hasara.
Ko yanzu cikin wanga yanayin da muke, wasu sun yi riga sun yi hasara. Tsakani da Allah. Don wayansu sun zuba a kuɗaɗen su a gona, ba su samu su sa su gyara ba. Kaga an yi hasara ko? To ka gani ko yanzu cikin wanga yanayin da muke, wayansu sun yi hasara. Wayansu sun samu matsaloli, wayansu sun yi hawan jini sun mutu.
Hawan jini.
Insha Allah. Jiya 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 wanda aka kawo asibiti, ya je an yi mishi tiyata ne. Ya je ya gudu ya hwada a rami. Ya hwada saman aikin nan.
A lokacin
Ya lalace yawa, sai ya kama gudu, ya je ya hwada a rami. Ko da ya hwada a rami, ya hwada saman cikin shi, sai aikin nan ya lalace. Jiya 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 mun kai mai jana'iza.
Da aka kawo shi asibiti.
Insha Allah ƙwarai.
Ya rasu.
Eh, ya rasu. Wallahi kuma sanadiyan wannan tashi hankali ne. A sanadiyan wannan tashi hankali sai ya wuce da wannan bawa Allah. Kuma irin su yana da yawa yanzu a cikin halin da muke yanzu, wanda na da wannan damuwa yana da yawa, wanda hawan jini ya kama yanzu yana da yawa. Ko Allah ya sa an samu kwanciyar hankali, akwai wanda sun samu matsalan da matsalolin nan ba za su basu ba.